Daga ƙarshe dai Nafisa Abdullahi ta faɗi abin da ya sa ta fita daga fim ɗin Labarina.
Da ke nake sa rayuwa.
Fitacciyar jaruma Nafisa Abdullahi, wadda take amsa sunan Sumayya a cikin shirin nan mai dogon zango na kamfanin Saira Movies, wato Labarina, ta bayyana asalin makasudin abin da ya sa ta fita daga fim ɗin.
Soyayya ni nake ƙaunar ki.
Nafisa Abdullahi dai ita ce take jan ragamar wannan shiri na Labarina tun daga farkonsa, domin Labarina ɗin ma ana nufin labarin ita Nafisa Abdullahi ɗin, wato Sumayya, a cikin shirin.
'Yar gata, 'yan mata.
Sannan kuma jarumar ta taka rawar gani sosai a cikin shirin, wanda ita ma kanta ba za ta taɓa mantawa da shirin na Labarina ba, domin kuwa shirin ya ƙara mata ɗaukaka, sannan kuma ya ƙara mata daraja da farin jini a idon duniya.
Zancen so.
Tun lokacin da aka ce an yi garkuwa da Sumayya a cikin shirin, kuma aka yi ta jin lokaci ba tare da an nuna halin da take ciki ba, mutane suka fara tunanin anya ko ba a cire Nafisa Abdullahi daga cikin shirin ba.
Kusa baby. Dan san ki ni nake.
Domin akan wannan al'amari har sai da mutane suka fara nuna fushinsu akan fim ɗin, domin ana ta ja musu rai akan halin da Sumayya take ciki.
Soyayya ni nake, ƙaunar ki ni.
Wanda a cikin shirin da aka nuna na satin da ya gabata ne aka tabbatar da cewa Sumayya ta fita daga cikin shirin har abada, domin kuwa har an riga an canja ta da wata jarumar. Sai dai zuwa yanzu ba a nuna jarumar da aka canja Sumayyan da ita ba, sai dai wataƙila a cikin shirin da za a nuna na sati mai zuwa.
Wayo na kamu da ciwon soyayya.
To Nafisa Abdullahi dai ta fito ta bayyana dalilin fitarta daga shirin, sannan kuma ta nemi afuwar masoyanta domin ta san hakan ba zai musu daɗi ba.
For me, I'll buy you diamond.
A daren jiya ne kuma jarumar ta wallafa bayanin, inda ta yi shi a salon wasiƙa kuma a cikin harshen Turanci. Amma kuma jarumar ta yi ƙarin bayani da Hausa, shine kuma wanda insha Allah za mu karanta muku yanzu.
Baby ki
Wannan kuma shine hoton wasiƙar da jarumar ta wallafa, wadda ta rubuta a cikin harshen Turanci.
Su 'yan maye da ni da ke bawa.
Ga kuma ƙarin bayanin da jarumar ta yi da Hausa, inda ta rubuta cewa: Sanarwa ga al'umma, gaba ɗayanmu ina mana murnar sabuwar shekara. Shirin Labarina ne da nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Sannan kuma kamfanin Saira Movies ni ma kamar kamfani na yake, saboda mun jima muna aiki tare. Ina mai baƙin cikin sanar da ku gaba ɗayanku cewa ba zan ci gaba da aikin Labarina ba. Dalilin shine rashin samun lokaci na yadda ya kamata. Ina da harkokin kasuwanci na, ga kuma makaranta, sannan kuma ga kamfani na, wanda a yanzu haka ina shirye-shiryen fara ɗaukar wani sabon shiri nawa kwana-kwanan nan. Ba zan ce a jira ni sai sanda na samu lokaci ba, dole za a ci gaba da fim ɗin Labarina ko da ni ko ba ni.
Baby na 'yar kirki, mene kike so na baki?
Sai kuma jaruma Nafisa Abdullahi ta kammala jawabin nata da cewa: Ina ba dubban masoya haƙuri akan fitata daga shirin. Alaƙata da Saira Movies za ta ci gaba da tafiya lafiya, babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'a wajen kammala sauran shirin. Nafisa Abdullahi.
Ni nake ƙaunar ki, ni nake ki nunan so.
To daga nan ne fa sai mutane suka fara tofa albarkacin bakin su akai, inda Amati Khadija ta ce, "Oh, shirin Labarina ba zai taɓa yin daɗi idan babu ke ba, don Allah ki sake tunani."
Mata, 'yar gata, wayo na.
Official Haidar 01 ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kam na shiga uku. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi, a gama shaidun lafiya. Sumayya, tabbas zan yi kewarki." Ahmad Kyauta ya ce, "Labarina ya ƙare." Sahib ya ce, "Ba Nafisa Labarina?" Daga ƙarshe kuma Hotonju Fatima ta ce, "Ban ji daɗi ba wallahi." To wannan kenan, sai dai kuma shi Nuhu Abdullahi, wato Mahmud, wanda aka kashe shi a cikin fim ɗin, har yanzu ba a san abin da ya sa aka cire shi daga cikin fim ɗin ba.
Dole yau ku gane daban.